Ɗaya daga cikin matasan malamanmu, Dr. Kabir Asgar, ɗaya daga cikin malamai masu karantarwa, masu wa'azi. Na san waɗanda suke bin kafofin yaɗa labarai sun san shi, yana daga cikin manyan almajiran Sheikh Muhammad Awwal Albani, Allah ya ji kansa. Yana daga cikin manyan almajiransa waɗanda kuma suke tafiyar da al'amuran da'awa da ya bari. Shi ma mahaifiyarsa Allah ya mata rasuwa. Ina jin muna cikin karatun nan ne ko muna da za muna cikin karatu aka sanar da mu cewa Allah ya mahaifiyarsa rasuwa. To shi ma Allah subhanahu wataala ya ji kanta, ya gafarta mata, Allah ya yafe mata, Allah subhanahu wataala ya karɓi kyawawan ayyukanta, Allah ya sanya aljanna ce makomarta. Akwai mahaifiyar shi ma Malam Musa Asadus Sunna, shi ma da ta rasu a cikin 'yan kwanakin nan. Shi ma muna masa addu'a, Allah ya yafe wa mahaifiyarsa, Allah ya gafarta masa. Da kuma Malam Abubakar Yola, shi ma mahaifinsa ya rasu, shi ma muna halin tafiya a cikin waɗannan 'yan kwanaki. Dukkan su muna musu addu'a, Allah ya gafarta musu, Allah ya gafarta musu, Allah subhanahu wataala ya alkinta bayan su. ‘Ya'yan da suka bari waɗanda suke aikin da'awa, Ubangiji ya sa musu su a cikin mizanin hasanat da su. Allah ya yafe wa dukkan waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, iyayenmu da malamanmu, Allah ya gafarta musu, kuma Allah ya cika mana da imani.
Saboda ka ba za mu yi karatu ba gobe, sai a yi haƙuri, za mu yi tafiya. Idan Allah ya rubuta mu, alhamdulillah, za mu ci gaba next week. In Allah ya sa karatun ƙarshe ne, Malin Suleiman Bawa ya zo ya ci gaba da wannan tafsir. Wallahu alam. Wa sallallahu wa sallama baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'i.
Yan uwa musulmi, tsakani ga Allah, ni da aka ce in zo in zauna in karatu, wallahi wallahi ina faɗa muku tsakani da Allah, kujerar malam ta yi ƙarfi na, ni ƙarami almajiri. Na sani waɗanda muke tare da shi akwai wanda wallahi sun hini karatu kuma sun hini iya isa da sako, amma ni haka Allah madaukakin sarki ya gyara min malam, ina son in ina tare da shi koyo shi, saboda ina karuwa da shi, yana bani shawarwari, yana aza ni ga hanya, kuma yana taimaka mini. Saboda haka matsayin uba na riƙe malam ko bayan matsayin malami. Saboda haka shi yasa tsakanin rasuwar malam da rasuwar mahaifina sati 3, amma wallahi ta'aziyyar da an kai mini ta rasuwar malam to ta yi wadda an kai lokacin mahaifina ya rasu. Malam shi ya sallar gawa mahaifina da ya rasu sati 3 da rasuwar malam, daidai Laraba Laraba. Sannan mahaifiyata ta rasu shekara 3 da suka wuce, shi malam shi masa sallah. Saboda haka malam ya gwada min soyayya, ya gwada min ƙauna ƙwarai da gaske. Kuma wannan majalisin malam ya buɗe baki ya ce ni in zo in karatu ko bayan bayan nan wurin ba so ɗaya ba, kuma bayan wannan wancan majalisi kuma ya ce in zo in karatu. To wannan abin ya zama min kamar dole, amma wallahi wannan kujera ta haƙari na jama'a. Amma mun sani shi almajiri ko yaushe inda akwai malamai masu yi saboda Allah tare da shi, don yanzu kuskuren shi su gyara mishi. Ni tsakanin da Allah kuskure na ba sai na sauka ba. In ka gano na yi kuskure kan ma ka bari in sauka, ka zo nan ka faɗa min malam ayar ka fasara ba daidai ba ne, wallahi zan gyara. Sannan bayan haka ƴan uwa musulmi, wallahi rasuwar malam wa'azi ce gare mu, saboda duka laburan suke zuwa muke ji daga waje. A Argungu ba a taɓa jana'izar mutum irin ta malam ba. Wannan ɗan mutum ya taru gari ya wace gabaki ɗaya, wallahi sai wannan jana'izar ta malam. Akwai wanda ya zo yana jawabi ya ce Kebbi gabaki ɗaya ba a taɓa samun wani mutum wanda ya rasu aka taru irin yadda aka taru gawan malam ba. Kenan wannan ya fassara muna cewa ashe malam ba wa'azi ɗaya na yake ba, bayan wa'azi akwai mu'amala mai kyau, mu mun sani. Saboda haka muna roƙon Allah madaukakin sarki kyawawan aikin malam Allah ya amshe su,